Wata sabuwa yanzu-yanzun: Malam Musa Gashuwa ya fusata bayan wata budurwa ta yi ɓatanci ga annabin Allah. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Musa Gashuwa lalle malami ne wanda ko da wani lokaci a kafafen sada zumunta duk inda ya ga mutum ya yi kuskure, lalle yakan ƙoƙari ya ɗora shi a kan hanya. Sai dai ko da wani lokaci akwai mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta wanda ba su da ilimin addini, sannan kuma ba su da ilimin boko. Haka kawai sai su ji malaman addini sun fito sun yi karatu, sun ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to amma kuma sai ka ga sun fito suna maida martani akan abin da ba su sani, ba su da sani akan shi. Abin da zai baka haushi shine su dai irin wa'innan, musamman mata da suke fitowa suna maida martani akan irin wa'innan abubuwa, to lallai a ƙarshe wani lokaci lalle sukan jefa rayuwarsu cikin hatsari. Domin idan ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Daurawa, wanda yake koda wani lokaci shine shugaba wanda yake kula da ɓangaren Hizba, akwai wata shekara da ya fito lalle ya magana irin wannan, a ƙarshe wata jarumar TikTok ta fito ta maida masa martani, wanda a wannan lokaci wannan martani da ta maida lalle ya tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, wanda da dama kuma a ƙarshe har yarinyar nan ta fito ta ce lalle ta janye kalamanta, sannan kuma ta ba da haƙuri. To lalle ita kanta wannan yarinyar abu da ta yi lalle ba daidai ne ba, domin shi wannan malamin addini da ya fito ya wannan karatu, shi ma da ya fito ba fa ya ce shi ne ya faɗa ba, a'a, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Amma kuma ita wannan mata lalle ta nuna jayayya, ta nuna cewa lalle wannan abun ba daidai ne ba, wanda kuma ko da wani lokaci dama malaman addini suna fitowa suna kiraye-kiraye, duk wani abu da kaga lalle baka da sani a kansa, to kakka sake ka ce zaka yanke hukunci a kan shi, domin lalle zaka iya samun matsala. Abin da zai baka haushi shine yanzu a kafafen sada zumunta zaka ga ko akwai ɓangaren da ya ɗauka, to amma kuma mafi yawanci duk wanda yake son ya zauna lafiya ya daina ɗaukar ɓangaren addini, ya daina ɗaukar sa da wasa. Lalle duk ɓangaren zaka ɗauka ka yi shirmanka kamar yadda wannan malamin addini ya faɗa, to lalle ka ɗauki wannan ɓangaren ka yi shirmanka, za ka yi shi lafiya, za a ƙare lafiya. Amma matuƙar ka taɓo ɓangaren addini wanda kuma a ƙarshe baka da sani a kansa, to lalle za ka jefa rayuwarka cikin hatsari, wanda kuma a bisa kuskure ne za ka zo kai haka, wanda kuma a ƙarshe za ta zo ta zama maka matsala. Domin dai kun san a ƙasar nan tamu Najeriya, duk wanda ya sake ya fito ya zagi annabin Allah, kun san dai lalle musulmi ba za su taɓa barinsa ba, ko musulmi ne ko kirista, lalle sai an kashe shi. Kuma irin wannan cin mutunci ga annabin Allah, akwai wata arniya wadda ake kira Dumora a jihar Sokoto, wanda a wani lokaci can ta fito lalle ta yi ɓatanci ga annabin Allah. A wannan lokaci tana ganin abin kamar wasa ne, wanda kuma a ƙarshe lalle musulmai suka faɗa mata da sara da suka. A wannan lokaci lalle jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin su tabbatar da cewar sun karɓe ta a hannun matasa, to amma kuma ina, lalle ba samu nasarar karɓar ta ba. A wannan lokaci a ƙarshe dai a kashe ta, wanda aka ƙone gawanta. Abin da zai baka haushi a wannan lokaci, bacci an kashe Dumora, sannan kuma jami'an tsaro suka dinga bin mutanenmu suna kamawa ɗaya bayan ɗaya, inda suka ce lalle abin da aka yi lalle an ɗauki doka da hannu. Abin da zai baka haushi shine su masu fitowa suna zagin, ba za ka taɓa jin cewa lalle jami'an tsaro lalle sun taka musu birki ba. Sannan kuma idan sun fito sun zagi annabin Allah, su ma ba za ka taɓa jin cewa lalle an kama su ba. Sannan wanda suka ɗauki mataki dalilin zagin, sai ka ga lalle suna ake ayyanawa masu laifi, kuma za ka ga suna ke ƙoƙarin a kama a ci mutuncin su. Domin a wancan lokaci lalle sai da aka kama matasa da dama wanda aka ce lalle ana zargi suna da hannu a kisan wannan yarinya Dumora wata ɓatanci ga manzon Allah. Kuma banda wannan, yanzu ko a kwanakin nan da suka wuce lalle akwai wani arne wanda shi ma ya fito ya haka, wanda kuma da dama wasu kiristoci suka fito suka ce lalle ba su ruwansu da wannan kirista, kuma wai a haka ma ana ɗaukar cewa lalle shi fasto ne, wanda kuma ko da lokaci dama ana son lalle in kai har fasto ne, to lalle ka zamanto mai hankali. Sannan kuma idan kai malami ne na addinin musulunci, lalle ana son ka zanto mai hankali, kuma ko da lokaci ka dinga nuna mabiyanka cewa lalle zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma kuma za ka ga wasu lalle ba haka ne ba, kullum ko da lokaci za su dinga fitowa suna nuna wa cewar mabiyansu fa lalle zaman lafiya ba shine ba.
Kawai shirme da tashin hankali shi za ga za su dinga koya wa mutane. Tunda za ga ko a malaman addini da dama, za ga duk wanda yake ba ɓangaren sa kake ba, za ka ga ko da lokaci yana nuna wa ɗalibansa cewa lalle kai ba mutumin kirki ne ba, kuma ɓangaren da kake lalle ba ɓangare ne na daidai ba. Wanda kuma za ga wani lokaci sai dai haka sai ga ana samun tashin hankali tsakanin wancan ɓangaren da wancan ɓangaren. Domin idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata lalle an yi yayin wannan abu, sai ka ji an ce malamin addini mai girman daraja, ka ji an ce lalle ya zagi annabin Allah, wanda kuma a ƙarshe za a ga a fito a dinga cece kuce. Wanda akwai wani babban malamin Izala wanda yake dan jihar Kano, wanda kuna gani wannan babban malamin Izala a lokacin da aka sarke shi a wannan lokaci, lalle yan ɗariƙar Tijjaniya sun so a lokacin nan lalle su ƙona masallacinsa, sannan shi ma su ƙona shi. A wannan lokaci har sai da aka bashi jami'an tsaro inda suka fara gadinsa, inda ake zargin cewa lalle shi ma kalaman da lalle kalamai ne wanda ya shafi ɓatanci ga annabin Allah. Kuma irin wayannan malamai lalle akwai su da dama, wanda idan ba ku manta ba, ko shakka ya masa suka lalle shi ma an ce yayi ɓatanci ga annabin Allah, wanda a wannan lokaci aka kira gwamnatin Katsina cewa wannan babban malamin addini shakka ya masa suka lalle ta dakatar da shi a wannan karatu da yake, wanda kuma wasu da dama suka fito suka dinga mai da martani cewa lalle wannan babban malamin addini gwamnatin Katsina ba ta su karatu ba, kuma bai kamata lalle ta hana shi karatu ba. Inda shi kuma babban malamin addinin ya sha fitowa yana cewa lalle shi wannan karatu kowa da fahimtarsa, shi ma abin da ya fahimta shi yake koyarwa mutane, kai ma abin da ka fahimta ka je ka yi, tunda a dokar ƙasa dama ta baka dama ka yi addini, in ka gama ba za ka yi addini ba shikenan. Amma kuma a wancan lokaci duk da haka wasu mutane da dama suna ganin laifinsa, tunda lallai ya yarda da Qur'ani mai girma amma kuma bai yarda da hadisai ba, wanda kuma da dama dama akan cewar bai yarda da hadisai ba shine ya jawo cece kuce, inda ake ganin da dama duk wanda bai yarda da hadisai ba lallai ba musulmai ne ba. To dama ita dai haka rayuwa take. A zahiri za ka ga musulunci dai addini ɗaya ne, to amma kuma za ga lalle an rarraba shi kashi daban-daban. Za ga kowane malamin addini ɓangaren sa zai nuna ma wannan ɓangaren shine mai gaskiya. Abin da zai baka haushi shine sai ga mutum da ya gama qawaidi da alari, sai ga shi ma ya ware ɓangaren sa, wanda kuma a ƙarshe wani za ga malamin sa wanda ya koya mai wannan karatu zai fara fito yana zagi, yana cin mutuncin sa. Yanzu ka duba ga manya-manyan malaman mu wanda suka gabata, irin su Sheikh Ibrahim Inyas, irin su Sheikh Tijjani, amma za ga irin waɗannan manya-manyan malamai, amma a haka za ga lalle wasu sun fito suna zagin su saboda tsabar son zuciya, wanda kuma ni na tabbatar karatun da suka yi lalle suka koya mutane shine aka dinga amfana har zuwa wannan lokaci. Amma kuma su masu fitowa suna zagin su lalle kwata-kwata suna mantawa da haka, har za ka ga lalle suna kafirta su kuru-kuru. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk masu fitowa suna irin waɗannan abubuwan, wasu da dama in ka kure su da hujja lalle ba za su iya kawo dalilin su ba. A'a, kawai tsabar son zuciya ne yasa suke fitowa da ɗaukar hukunci da bayi akan masu fitowa lalle suna zagin malamai da kuma annabawan Allah. Da dalilin da yasa kenan su ma waɗanda suka samu dama suke fitowa suke yin haka. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya mafi yawanci yanzu sai ga ka zagi annabin Allah ka zauna lafiya, in dai yan sanda ne ba su taɓa bin ka su kamo ka ba. Amma inda Tinubu ka zaga, in Allah ya so da cikin awa 24 duk inda kake lalle za a iya kamo ka a hukunta ka, kuma za a ce lalle ka yi laifi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Aya za muna haka.
Idan za ku yi aure, ku auri 'yan mata, in ji manzon Allah. Idan za ku yi aure, ku auri 'yan mata. Sai annabi ya ce fa innahunna a'zabu afwahan, dan bakunan su sun fi daɗi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Bakunan su sun
To malam, mu namu ɗaci gare shi ne. Mu namu bakunan ɗaci gare shi. Gaskiya wanga karatun da sakiya ba bari dai in je in saurari sauran karatun. Mu ma fa namu bakunan da daɗi, mazan mu mutuwa suka yi, mutuwa ne fa suka yi. Wanga karatu gaskiya to. A ce wai
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari bidiyon wannan yarinyar, wato za ku same ta, duk da bidiyon yana da kamar tsawon minti 1 ne, sai muka datse minti a saka 40, saboda duka dai muhallin shahid ɗin kenan. Wato za ku samu wata yarinya ga ta nan tana maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Yarinya, wannan magana da kika yi, kin yi kuskure babba. Malam Malam Haifan Abdulrazzaq Yahaya Haifan, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam ya fito yana wa'azi ma al'umma, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna ma mutumin da yake nufin ya yi aure ga wadda ta fiye aure ta, ita ce budurwa, saboda sun fi daɗin baki. Ta iya yiwuwa ɓangaren iya magana, ɓangaren sumbata ko wani abu makamancin haka. Amma kika fito kina maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Ki sani ba Malam Yahaya ba ne kike maida ma raddi, annabi ne kike maida ma raddi. Don annabi ne ya ce, shi ma sai da ya ce miki annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce, sannan kice ku kuma fa. Wato kina zaton annabi abin da ya faɗa ba daidai ba ne kenan ko? Kina zaton ba haka ba ne ko? Har da cewa da sake. Ke kina da hankali ko kin san maganar nan da ki faɗa tana da haɗari mai girma? Wallahi in ba dan jahilci ba, uzuri da jahilci a abin da Alƙadi Iyad ya kawo a cikin littafin shi Kitabun Shifa gashi nan, wallahi wallahi abin da kin ka faɗa daidai yake da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shi jallayi ne. Kawai sami'na wa ɗana, kawai mun ji mun bi. Amma manzon Allah ya faɗi magana wai ki ce da sake, ke wace irin mace ce? Iyayenki ba su yi miki tarbiyya ne ko ba kya zuwa islamiyya ne? Kin ce ke bazawara ne, ina hankalinki yake? Kin san maganar wa ake faɗa kuwa? Ya ana cewa annabi ya ce, ban da rashin hankali da daƙiƙanci, ana annabi ya ce wai kina cewa kufa ku ɗin banza doki, ana magana annabi ku suwaye ku? Yaya malami zai zo yana karanta hadisi yana annabi ya ce, ke kina cewa wai karatu wai da sake? Kina zaton malami ne? Malaman da kuka saba cima mutunci a cikin midiya, wato kina zaton wannan maganan malam ce balle ki gaya mishi magana? Shi ba ki ji abin da ya ce ba, ya ce annabi ya ce, bai ce magana ba ce ta ƙashin kanshi. To wallahi summa tallahi, in ba dan uzuri da jahilci ba, kin ga magana da ki faɗa ga ta nan Alƙadi Iyad ya kawo, wallahi daidai yake da zagin manzon Allah. In baki sani ba mu sanar da ke wallahi. Domin gashi nan ya kawo dukkanin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam ko kuma nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aw abahu, dukkan wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibata manzon Allah ko ya riska ma manzon Allah wata naƙasa a karan kanshi ko nasabarsa ko addininsa ko ɗabi'arsa daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah, ko mutum ya bujiro a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito na fito da shi a faɗin magana a ce manzon Allah ya ce kaza, kai kuma ka ga kana da ta cewa a kai. Duka sai da ya gama zano su, ya gama zano su ga baki ɗaya, har ya kawo ko ka walakantar da manzon Allah ko ka kaskantar da ka yi tasgiri ga wani sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana tana da yawa, sai ce fa huwa sabbun lahu, duka in ka tara sai ka tattara su, kowace gaba zagi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wal hukmu fihi hukmu sab, hukunci a cikin hukuncin zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya qatulu, ana kashe mutum in ya aikata haka. Yace kama nubayyinuhu, kamar yadda insha Allah nan gaba zan bayyana haka din. Kin ji magana ki, kin ji inda magana ki ta yi. Na rantse miki da Allah, wannan maganar da ki faɗa babu wanda isa ya fitar da ke daga cikin wannan abin da na faɗa. Saboda haka in za ku yi kwamedin ku ko za ku yi iskancin ku ko za ku yi wani abu wanda kun ka saba can daban, wallahi ku kiyayi kwamedin ko ku kiyayi harkar addini wanda yake ba taku bace. Duk abin da za a ce addini ne, wallahi ku kiyaye shi. Malama suna faɗin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo kuna maida ma abin, kuna maida ma Maluma raddi. Maluma suna cewa annabi ya ce, kuna maida ma magana annabi raddi. Wato magana ce ta annabi ba ta yi miki ba ne za a ce annabi ya ce, amma ki fito ki ce wai kefa kufa. Wato abin da manzo Allah ya faɗa da sake kenan, har da cewa kin ma faɗa kice da sake. Wato maganganun ba su yi miki ba. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye zukatanmu. Tabbas kin ji maganarki, wallahi daidai take da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani bambanci. Kuma wallahi gashi na an riga an faɗa hukuncin shi shine hukuncin wannan magana shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Wanda ya zagi manzon Allah kuma kashe shi ake, ba a karɓar tubar shi. Wallahi ku kiyaye bakunan ku da shiga hurumin da ba naku ba. Duk abin da za a ce manzon Allah ya ce, wallahi ku kiyaye kanku. Saboda haka wannan shine magana ta zuwa ga ire-irenku, ku mai da hankalinku. Bai kamata ana annabi ya ce ba, ku kuma ku dinga shigowa kuna faɗa ma kuna maida ma annabi sallallahu alaihi wasallam martani. Shi ɗan saƙon Allah ne, baya kuskure, duk abin da ya faɗa daidai ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi baya furcin son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Saboda haka Allah shi ba mu dacewa. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure muka ɓata Allah ka yafe mana. Salam.
Kun ji zancen gaskiya wanda wannan babban malamin addini ya fito ya gaya ma wannan mata da kuma sauran ire-irenta masu yin ganganci, wanda baka da ilimi akan abu sannan kuma ka ce za ka fito kai magana a kai, wannan ba ƙaramin kuskure ne ba. Don haka duk masu yin irin wa'innan abubuwan kamar yadda ka ga wannan mata ta yi, to lalle ku dinga ƙoƙarin ku kiyaye, saboda lalle irin wannan gurin fa idan aka samu kuskure, to idan fa ka riga ka shiga, ka riga ka shiga kenan. Domin take yanke ne lalle aka kama ka da wannan ɓatanci ga annabin Allah, to lalle fa ba za a taɓa barin ka ba, kashe ka ne za a yi. Kuma kuna jin cewar ko da ka riga ka tuba ba wannan magana, in dai ka riga ka yi kwaɓa, to fa ka riga ka yi kwaɓa kenan, ba magana gyara a wannan lokaci, tafiya kawai za ka yi. Dan Allah dan annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.